To fa, 'yan Najeriya miliyan 141 ne za su fada cikin talauci a shekara ta 2026 da muke ciki saboda tsadar rayuwa da kuma rashin isassun kuɗaɗe a hannunsu. Rahoton cibiyar PwC da ke da ruwa da tsaki kan sha'anin tattalin arziki ya ce kashi 62 na al'ummar Najeriya fiye da miliyan 220 ne ke fuskantar fadawa yanayin talauci a shekara ta 2026 da muke ciki. Rahoton ya ce duk da sauye-sauyen tattalin arziki da aka aiwatar a Najeriya da nufin daidaita lamura a fannin, amma rashin isassun kuɗaɗe da tsadar rayuwa na shirin jefa tarin iyalai cikin yanayi na talauci nan da shekaru 2 masu zuwa. A cewar rahoton, akwai yiwuwar 'yan Najeriya su samu ƙarin kuɗaɗen shiga wanda ke haifar da hauhawar farashi, amma halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki zai hana tarin iyalai samun damar biyan buƙatunsu, lamarin da ke taka muhimmiyar rawa a ta'azzarar talauci. Rahoton ya ƙara da cewa ko da an samu sauƙin hauhawar farashin kayayyaki, tsadar makamashi da sufuri da hada-hadar canjin kuɗaɗe za su ci gaba da haifar da tsadar farashin kayayyaki da sauran abubuwan buƙata na yau da kullum. A cewar ƙwararru, ƙaruwar talaucin na barazana ga daidaituwar tattalin arzikin Najeriya, baya ga haifar da tsaiko wajen samun ci gabanta. A shekarar da ta gabata ne Bankin Duniya ya ce akwai yiwuwar a ɗan samu raguwar talauci a Najeriya a shekarar 2027, wanda zai zama karon farko cikin kusan shekaru 10. Shin me za ku ce a game da wannan sabon rahoto?